Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau za mu tashi a darasi na 9, za mu yi sort. Wani wuri ne wanda za ka daidaita rubutunka ya kasance alphabetically. Da farko za ku ga mun sa suna kamar haka, mun sa Zainab, Hajiya, Abba, Buhari, Kamal, Isa. Za ku ga kamata ya ce wannan Zainab ɗin ta kasance ta ƙarshe, Abba ya kasance na biyu, sai Buhari ya biyo, sai irin ya kasance alphabetically. But bayan kuma ka shigar da rubutunka, kana ganin cewa misali ka shigar da aƙalla mutum 30 ko 40 ko 50, kana ganin wahala ne ka sake ko kuma ka goge ka dawo farko, za ka ɓata lokacinka. To ga yanda za a yi ka maida su kai tsaye su koma alphabetically. Farko kana zuwa nan kai highlighting ɗinsu, sai ka tafi ka danna wannan sort ɗin, kana danna shi zai baka wannan box ɗin kamar haka. In ya baka, ka tabbatar da wannan sort by ɗin nan yana under paragraph. Sannan kuma sai ka dawo nan kusa da shi, text ɗin nan za ku ga yana, sai ka tabbatar da yana under text. In ka tabbatar da haka, sai ka zo ka danna OK. Za ku ga Abba ya fara zuwa, sai kuma Buhari, sai kuma Hajiya, sai Isa, sai Kamal, sai Zainab. Kun ga ya gyaru kai tsaye. Wannan shi ake kira da sort ɗin. Sort. Za ku ga sort text ɗin nan, za ku ga ya canza mana su kai tsaye, sun koma mana alphabetically, sun biyo daga mataki-mataki yadda ake son su, ba mu sha wahala ba. Na gaba za mu ƙara yin shi ne. Misali sai ka zo kana serial number, wannan sai ka sa mai na ɗaya, wannan ka zo ka sa mai na biyu, sai misali ka zo ka sa wannan Abba na uku, sai ka zo ka sa wannan misali na huɗu, sai ka zo ka sa ma wannan na biyar, ga kuma na shidda. Sai a ce to ai kamata yayi na ɗaya kamata ya fara zuwa, sai na biyu, sai na uku, sai na huɗu, sai na biyar, sai na shidda. Za ka iya zuwa ka yi highlighting, sai ka shiga cikin wannan sort ɗin. Idan ka shiga, sai ka zo ka danna wannan type ɗin, sai ka maida shi number, sai ka danna OK. Za ku ga ya jero daga farko. One ɗin ta kasance na ɗaya, sai ka tana bin two tana bin ta, ga three nan ma ta biyo layi, four, five, six, nan kuma sun taho daidai ba kamar yadda na sa su ba a daidai ba. Na gaba za mu yi duk a cikin shi, za mu yi na gaba. Misali sai a zo a ce a sa date of birth, ya kasance a gano shin wane ne wanda ya riga kowa ko kuma waye ya fi kowa shekaru a cikin wa'annan sunayen. For example, kowanne misali mun sa mai date ɗin shi, date of birth ɗin shi kamar haka. Kowanne mun sa mai date of birth ɗin shi kamar haka. Za ku ga ina sa musu date of birth. Misali mu ɗauka wannan shine date of birth ɗinsu wanda aka haife su, but amma ana so a kasance mu ga shin wane ne aka fara haihuwa, wane ne wanda ya fi kowa a cikinsu, wane ne wanda shine ɗan autan cikinsu. Kun gane? Yanzu za mu yi shi gaba ɗaya, za ku ga amfani. Duka muna cikin sort ɗin. Ya kasu kashi har kashi uku ne shi bayanin nashi, shi yasa za ku ga ya ɗan ɗauke mu lokaci ɗan kaɗan, lokaci mai ɗan tsawo kaɗan. Za ku ga na sa musu shekarunsu duk iri ɗaya, but amma ina ɗan bambance ranakun da kuma watannin, saboda su ne zai tabbatar mana misali da waye aka fara haifa, sannan kuma zai kasance wane ne wanda ya kasance babba kuma wane ne ɗan auta. Misali kamar haka, in muka yi highlighting ɗin sunan kamar haka daga farko, muka yi highlighting ɗin sunan kamar haka, sai mu shiga cikin sort ɗin, sai mu maida wannan type ɗin a matsayin date, sai mu danna OK. Mu danna OK, za ku ga mun gano cewa OK, Hajiya ita ce aka fara, Hajiya ita ce, Hajiya ta zo ta farko, ita an haife ta 1 ga watan 7 1990, shi kuma wannan an haife shi 4 ga watan 4 1990. Kun gane? Za ku ga ta daidaita mana shekarun sun tafi daidai. Kun gane? Za ku ga sun tafi ga yanda aka fara. Kar ku yi confusing ɗin kanku. Wannan watan ne ya fara zuwa sannan rana. Wannan shine watan, wannan ne rana. Wannan ce watan, wannan ne rana. Kar ku ɗauka wannan ne wata. Wannan ba wata ba ne, wannan rana ce ta fara zuwa. Wata ya fara zuwa, sannan rana, sannan kuma shekara. Kar ku ɗauka nan Wai kwanan wata ne, a'a, ba kwanan wata ba ne. Wannan shine ranar da aka haifa, wannan kuma watan da aka haife ta, wannan kuma shekarai. Mun gode, wannan shine sort ɗin.